أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، إن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Litinin 24 ga watan Zulqa'ada, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana 1447, wanda ya yi daidai da 11 ga watan Mai 2026. Wannan shine karatu na 41 a jerin karatun littafin Muktasar Sahihil Bukhari, wanda babban malami Al-Imam Al-Hafiz Abi Muhammad Abdullahi bin Sa'ad bin Sa'id ibn Abil Jamrat Al-Azdi Al-Andalusi ya rubuta, jazahullahu khaira. Wanda a tare da littafin akwai zikiri Fawaidil Hafiz Ibn Hajar alal hadis. Za mu ji kowane hadisi zai ambatan mana fa'idodin wannan hadisin wanda Ibn Hajar ya ambata a cikin littafinsa Fathul Bari. Sannan sai sharhin mufradat na kowane hadisi, kalmomi masu wuya wanda malam ya fitar, shi kuma daga ainihin babban malami ne Al'allamatu Sharnubi, jazahumallahu khaira, Allah ya saka musu da alheri. Duk wannan karatun yana zuwa ne daga masallaci mai albarka, masallacin Bakin Dogo, masallacin Malam Kabiru. Za mu tashi akan hadisi na 99 a shafi na 124, daidai inda malam ya ce Kitabul Musaqa. Musaqa, ba za ka ce musaqat ba. Musaqat wani kalma ce, wani yanki ne na harkar kasuwanci, amma a gona ake yi. Duk wani hidima da ake yi a gona da duk wani aiki da ake yi a gona a biya, to ya faɗo cikin wannan. Amma sai aka yi amfani da kalma ɗaya wanda a irin gonakinsu take da mahimmanci, shine ban ruwa. Ina fatar an fahimta, domin daga zarar babu ruwa a gona aiki ya tsaya. Saboda haka wannan aikin ban ruwa ya zama aiki mai mahimmanci, sai ya zama kan babi, amma ya shafi duk sauran ayyuka da ake na leburanci a gona. Malam ya ce wa anis Sa'ab bin Jassama, an karɓo daga Sa'ab ɗan Jassama radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, ƙala ya ce inna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama ƙala, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce la hima illa lillahi wa li rasuli. Can wani hadisi ba ce inna li kulli malikin hima ba, wa inna himallahi maharimahu. To nan sai ce la hima, ba wanda ya isa iyakance iyaka, ko iyakar gona, ko iyakar daji, ko iyakar gari, ko iyakar ƙasa, sai wa? Sai Allah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kun ga maganar da muka yi kamar ba ta da alaƙa ko? To amma gonaki duk ba suna da Ainihin iyakokinsu ba? To wannan iyakokin don me aka iyakance su? Wasu ma an katange su, wasu an dannace su, wasu an fitar da wuriya a tsakanin waccan gonar da waccan gonar. To yanzu dai maganar dai iyaka zami, maganar wuriya zami, maganar danni zami, maganar ainihin gona wacce aka kewaye ta lambu zami. Ina fatar an fahimta. Saboda haka a ƙasa malam ya ce la hima ɗin nan da ya ce hima da ha bi kasril ha'il muhmala, ay maha'un mara ɗigo wasalin ƙasa, wa fatihil mim, mimun ay mata fataha, maqsur da aka ce hima an ja kenan, gaira munawwan ba mai tanwini ba, ba za a ce lahiman. In aka ce lahiman shine za a share alif din. Malam yana mana magana ce da wata ka'ida da malaman fiqh, malaman lugal arabiya suke da shi, malaman nahau. Sai suka ce duk sunan da ya zo da ainihin ya zama maqsur, to in aka share mai alif da lam to sai ya zama munawwanan. Kamar yadda Harirul Basra ya faɗi, wa nawwinil munakkaral manqusa, duk wanda ya zama manqus sai ya zama ya zo na kira sai kai mai tanwini, kamar alqadiya, qadi sai ya zama qadin, nan hima sai ya zama himan. Ina fatar an fahimta. To aka ce duk da nan ya zo na kira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai kawo shi da tanwini ba, kai ma haka za a karanta shi, lahima za a karanta shi. Karka ce nan nahau an saba dokar Sibawaihi, an taka dokar Harirul Basara. Waye Harirul Basara? Ana maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a an fahimta? Wa huwa muhammiyun, asalin shi shi alif din ya'un, abin da aka iyakance. Al-mamnu'u min al-ardil mawati alal mawashi ghaira hamiya, ya ce shine wajen da aka iyakance aka hana dabbobi su shiga. Kaga ya saba ma wanda ba iyakance ba. An fahimce ni? Duk wajen da ka dankace ka iyakance, ka hana kowa ya shiga, ka hana dabbobin mutane su shiga, ka hana aikiwa a gurin, to wannan shi ake magana a yanzu. Faqadi kana al-azim fil jahiliya idza nazala ardan fi hayyihi. Ya kasance a jahiliya idan wani babban mutum, dan a lokacin jahiliya kowace kabila tana da azimuha wanda yake shugabanta. To idan ya zo ya sauka a wani wuri a garinsu, an gane ko, ista'awa kalban thumma yahmi, sai ya tashi wani kare sai kewaya waje. In ya kewaya sai ya ce to an iyakance wannan wajen ya zama na wani, ko kuma a sa karen ya ruga da gudu, sai a kewaye ma balagahu sautul kalbi, ko kuma a sa karen ya yi ihu, ka je can in ka ji sautin karen nan ka ɗaga mana hannu. In aka ji sautin karen sai a ce to a sa alama a nan. Sannan a je daga hakan aka sa karen ista'awa da aka ce bai ce istan bahahu ba, zama aka nan sautin kare nibahul kilabi ake cewa. An gane ko? Sai a sa shi karen sai kuka, in yi kuka inda sautin ya je sai ya zama nan ne iyakan gona. Fala yushrikuhu fihi ghairuhu, sai yanke wannan gona ya ce yanzu wannan gonar tashi ce, babu kuma wanda zai magana ta zama tashi, ba wanda kuma zai tarayya da shi aka. Wa huwa yusharikul qauma fi sa'iri ma yar'auna fihi, sauran wuraren da mutane suke yin kiwo, shi kuma raƙumansa fa za su shiga can su kiwo, amma raƙuman sauran mutane ba za su shigo nan su kiwo, saboda shi babba ne. Wato Najeriya ta daɗe a duniyan kenan. Ha, ka je ka ji manyan nan mana, in ka ji an ce mutum yana da hekta 200 ba noma. Haka za ka sun rarraba dazukan nan kowa da nashi.
Sai dai a karɓi galla a kawo musu. Su 'yan ƙauye da zaman ƙauye, su kuma da biyan galla a gonaki. Dacin 'yan gari sun raba. To mu dawo, muna Saudiya ne yanzu, an ce a Saudiya ake yi wancan. A jahiliya shi ma, yanzu ana musulunci. Fanahan Nabi sallallahu alaihi wasallama an zalika, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a aikata wannan aikin. Wa qala, sai ya ce, la hima illa lillahi wa rasuli. Babu wata iyaka da take tasiri, an rusa, sai Allah da manzansa ne kawai in za su yanka ma sai su yanka mu. Saboda sauran ma da suka killace an rusa shi ke. Saboda haka suke dabba ka dan ta je ta shiga can, ba wanda ya isa ya kore ta. Shi yasa ga ana ta rigima da Fulani saboda an cinye burtalin su, labuka duk an cinye. Kana biyo burtalin sai ganka a tsakiyar gonan wani, sai kama rigima. Da ko wannan duk inda za ka je a Najeriya in ka bi burtali zai kai ka. Waje ne da aka fitar da shi da tsari. Amma yanzu in ka bi wani burtalin sai dai a ganka a tsakiyar wani garin ko a cikin wani gidan. Ha? To ba ga filayen railway an cinye ba, filayen police barrack an cinye, an siyar, nan gaba na sojoji za a siyar. Sai na ba in dai za a raba na sojoji za a siyar, kar ka siya. An ga makarantar mu Government Commercial College, haka aka zo za a yi watan datta, za a siyar da ita. BATC, banda Allah ya taimake mu da masu rusau sun a daidai lokacin suka katange wajen da ita ma an riga an yi watan datta fa a lokacin an raba ta. Kai ka mallaka, ka mallaka, ka mallaka, me za ka yi da shi? Yaranka duk daƙiƙai a makaranta ma ba su da ƙoƙari, 'yan shaye-shaye. Duk ka bi gidajensu ka gani, 'ya'yansu 'yan shaye-shaye ne, ba su san ma Allah ba. Wasu ma atheist ne masu bautar, ba sa yadda da Allah ba. Kuma duk su kuke ma wannan tanajin. Ku je lahira kuma Allah ya tambaye ku. Ka ji mutum common chairman zai, sai ka ji an ce ya mallaki gonakai, ya mallaki kaza, ya mallaki, ya ƙwace na jama'a ya haɗa ma kanshi. Common chairman fa. Common ne, baka wuce common ba, ya kakka local government ɗinka. Kuma abin duk da kai na zalunci karewa zai, ba zai dawwama ba. Wasu ma sun yi kafin kai, zai kare. Amma ka bar legacy, ka bar ɗabi'ar ƙwarai, abin kirki da kai wadda mutane ba za su manta da kai. Jama'a an fahimta? Wal hima fil haqiqa innama huwa lirrasul. Sanya iyaka, iyaka ta manzan Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Wa innama nusiba lillahi, an jingina ta ne ga Allah ta'ala, isharatan ila anna alqasada bihi wajha Allah, ya zama duk sanda za a sa iyakar a yi ta don Allah, kar a yi zalunci. Saboda sai yadda Allah ya ce kuma sai manzan Allah ya zartar sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Li'anna al-gharda an tur'a fihi, domin manufar waɗannan filaye shine a yi kiwo, mutane su yi noma su samu abinci. Ai fihi iblul muhajirina wa iblus sadaka, za a yi kiwon raƙuman muhajirai, raƙuman sadaka, wa khulafa'ihi, da kuma khalifofin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, yaqumuna maqamahu idha ihtija ila zalika, su ne za su tsaya a matsayinsa idan an buƙaci haka, li maslahatil muslimin, don amfanin musulmi. Saboda haka za a yanka gari, kowane gari za a yanka, dole a fitar da wajen kiwo, dole a fitar da filin makaranta, dole a fitar da filin makabarta, kuma a fitar da filin wasan yara da kasuwa da asibiti. Duk abin da mutane suka buƙata za a fitar ne daga filin kafin a fitar mutane kowa ya mallaka. To wannan kuma aikin hukuma ne, hukuma ce za ta tsayi da wannan aikin.
Tunda yanzu ai kaga ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba sahabbai ko? To yanzu su waye al'amari yake hannunsu? To su sani ku hukuma kuna nan wakilan manzon Allah ne ku sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da kuka yi in ba ku yi irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, in aka je lahira za a tambaye ku. Za a fitar da iyaka ne a ware fili saboda maslahar mutane. In aka zo za a fitar da filaye, a fitar da hanyoyi, a fitar da makwararar ruwa, hanyoyin ruwa, a fitar da inda za a yi gada in ya kama, sannan a fitar da bayan layi. Ai ka taso kana nan kana jin ana cewa bayan layi, bayan layi ko? To a wasu kafa 6 ne ake fitarwa wanda hanyar ruwa babba za ta bi, duk hanyoyin ruwa za su zo su haɗu kuma su bi ta wannan wajen su faɗa babbar hanyar ruwa da za ta bar gari. Amma yanzu akwai bayan layi ne? Sai a siyar a yi gini, shi yasa ruwa ya zo sai ya rasa layin da zai bi ya wuce. Duk waɗannan masu haɗamar ana nan, ana nan wata gwamnati sai ta zo, wallahi za ta tashi gidaje da yawa muciya da cikaji. Kai ka ce min wannan ungo sunanta babban layi ko kuma sabon layi, nan sunanta babban titi ko babban ko ƙaramin titi. Me yasa yanzu da aka zo za a kwalta ta zama ƙarama? An cinye ko? To kan ka damu da an yi kwalbati, yanzu aka samu wanda ya zo da gaske ya ɗauko plan ɗin, duk unguwan nan suna da plan. Sai a ce bai kyauta ba. Na? Ai ta Allah ya isa. Alhalin kai ne kuka kwana aka haife ka a filin Allah ya isa. Allah ya sa mu gyara. Saboda haka za ka sai gida kan su nuna ma asalin asalin gidan nan da Allah ina yake, dan ka san kasiya ba da nan ba. Shi yasa sanda muka zo rabon gado da mahaifina ya rasu, na ce to ban da fa wannan makarantar ba ta cikin gado. Dan filin gwamnati ne izala ta ara ta gina islamiyya. Saboda haka duk sanda za a rushe ba a taɓa gadon kowa ba daga cikin 'yan gidanmu. Domin ba ma so ba tsohonmu da rigima a lahira. Yana nan na gwamnati ce, saboda haka in kin tashi rushewa ahalan wasa halan biki, zo ki rushe. Izala dama ta yi sakaci ne da bata karɓi makarantar ta ba, gini nata ne. Ai mai unguwa na gimi yana nan ko? Duk sun sani, ga sunan sun sani da su aka yi. Ka yi haƙuri, mun biyo ta gida ne kafin mu zo gidanku, na biyo ta gidanmu ne kafin mu zo gidanku. Eh. Wannan wajen babban titi ne, ya haɗe fa da nan, ya haɗe da titi, ya haɗe, rufewa aka yi. Duk zan nuna ma gidan da suka shigo, zan fitar ma da shi har sai ya fito ta jiki gidan Alhaji ɗan kaka, ya fito ta wajen inda su wannan jiniya suka kasa suke kashe-kashe. To, mu ƙyale su mu je mu yi karatu. Kitabul Istiqradi nan ne? Wannan kitab din zai magana akan neman rance, shi ma bashi da rance da aro da jingina. Musulunci yana ya ɗauke su da mahimmanci, kuma akwai yadda ake yin su. Jama'a an fahimta? Sannan kuma akwai abin da ake ce mai alƙirad, shi kuma juyin kasuwanci. Ma'ana ina da dukiya ban iya kasuwa ba, ko na iya kasuwar kuma kuɗin sun wuce juyawa ta. To zan samu wani kuma ɗan kasuwan da ya iya kasuwanci bai da jari. To ga jari, ga kasuwancin da ka iya, ga jari zan sa a juya, in an samu riba kai ka samu rabin riba saboda wahalar ka ta gudanar da kasuwanci, ni kuma in samu rabin riba a jari na da na saka. Idan aka samu matsala aka juya aka faɗi, to kai ka sha wuyar banza, ni kuma na faɗi kuɗi. Da kuɗin za su narke, shi wanda ya juya kasuwar in dai ba da gangan ya saba ƙa'ida ba, to shi ko sisi ba zai kawo ba.
Mai kuɗi ya yi asara, shi kuma lokacin da ya ɓata na kai komo da aka samu wannan matsalar, wani lokacin ma yana iya rasa ransa akan kuɗin. To shi wannan ta shafe shi wannan gefen. Zai ci ya sha, in ta kama ya sake riga a hanyar da ya je neman kasuwancin, zai canza riga. Ƙarshen kasuwancin a zo a yi lissafi, an samu 500,000, ya ɗauki 250, kai mai dukiya ka ɗauki 250. Wayan da 'yan kasuwa kuke, in kun ba da jari ku ce wannan na dukiya, wannan na mai juya dukiya, wannan na mai dukiya. To mai dukiya me yayi? Shi mai dukiya mai yayi a ciki? Bai halasta ba baka yi aiki ba a baka kuɗi. Ko mai dukiya ya aiki a cikin harka? Dukiya ce ta yi aiki, saboda haka tsakanin na dukiya ne da mai juya dukiya kawai. Mai dukiya ba abin da ya saka shi a cikin harkar. Dukiya ce ta shiga haɗari aka tafi da ita kasuwa, ana iya ƙwace ta. To tun na dukiyar shi ce, in aka ba dukiya shi sai ya samu. Amma ga na mai dukiya, a gaya min abin da mai dukiyar ya yi. Me ya yi? Kirga su da zai bayar ko tunaninsu da suke kan hanya? Ai da kai da ka bayar da kuɗi ake juya, da wanda ya ba direba mota, ana ba da na mota, a ba da na mai mota ne na direba daban? Ko na mota ake bayarwa da na direba? To wannan babin kasuwanci ne malam ya kawo, amma zai ambaci abubuwan a taƙaice. Sauran bayanin nan na musaqat duk suna cikin Sahihul Bukhari. Jama'a an fahimta? Wannan shine hadisi na 100 cif. Yau mun kai hadisi na 100. An gane? An Abi Zarri radiyallahu anhu, an karbo daga Abi Zarrin, Allah ya kara masa yadda, kala ya ce, kuntu ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na kasance tare da annabi sallallahu alaihi wasallam, falamma absara, ya'ani Uhudan, lokacin da ya hangi Uhudu. Uhudu sunan dutse ne. Qala, sai ya ce, ma uhibbu annahu yuhawwalu li zahaban. Da ya kalli dutsen Uhudu, katon dutse ne, ba Jabalur Rumat ba, dan shi ɗan ƙarami ne in ka kwamfiya to Uhudu. Uhudu yana ainihin gefensa, kuma ya tafi iya ganinka. Da manzan Allah ya kalli Uhudu sai ya ce, ba na fatar, ba na ƙaunar a mayar min da wannan dutsen ya zama zinare, kuma nawa ne. Shi ne ya ce an yuhawwala li, yuhawwalu mabni lil majhul. An fahimta ko? Sai aka ce li zahaban yamkufu indi minhu dinarun fawqa thalathin. Yace ko da an mayar min da shi zinare ya zama nawa, to ba na fatar ya wuce kwana 3 a gidana. Shi yasa zaka tausaya mutum ka gan shi ɗan ƙarami wai yana da tiriliyan kuma ya rinka bacci. Kana da tiriliyan kuma ka rinka bacci. Eh, tiriliyan fa. To ko biliyan ka mallaka, ai bai kamata, bai halasta kai bacci ba mana. Biliyan fa, ba tiriliyan ba. Baccin wanne za ka yi? Abinda sai an tambaye ka kwabo bayan kwabo, ya kai ka tara su, kuma yanzu ana jiran ajiyar da za ka kashe su. Kaga wani yana da tiriliyan bai da masallaci ko ɗaya, bai da makarantar islamiyya ko ɗaya, ba inda ya kai butoci. Makabartarsu tana nan, tana buƙatar gyara, tana buƙatar kaza, bai ma san tana nan ba, bai san amfaninta ba sai ran da uwarshi ko uban shi ya mutu. Sannan ne zai zo yana munafurci, yana koke-koke, yana waige-waige, yana so a ce mai Allah ya ji kan baba. To ba za mu ce kada Allah ya ji kanshi ba, amma wallahi da kai ne ba za, dan kai ne ba za mu ce Allah ya ji kanshi ba. Mai amfaninka a cikin mu? Wani ba za ka sake, ba za ka tashi jin yana da tiriliyan ba sai ya mutu. Bai taɓa yin wani aikin alheri a cikin al'umma ba. Sai ya mutu kaji an ce ai ko je kaza nashi ne, yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza. Kana da kazan banza bai da wani amfani, baka gina ma kanka lahirarka ba. Wannan na matarka ne da 'ya'yanta da bazawarinta. Naka Manzo Allah ya ce naka shine wanda ka kaddamar, wanda kai aikin musulunci da shi. In ana cewa mutane sai aikin musulunci, sai suka kama wai ana so a ci kuɗin sa a banza. Kai taimakon ka ake so a yi, ake so ka yi abin da zai taimake ka a lahira. Ka yi latti, mu mun riga shi muke yi ba da kuɗi ba, don abin da Allah ya ba mu kenan mu karanta kawai, kuma namu kenan shekara nawa ana yi. Kai ne yanzu da ka samu kuɗi yanzu ba ka yi ba, ba harkar karantawa, kana da kuɗi, muke nuna ma hanya ka zo ka gina lahirarka kafin a yi maka wa wasu. Ran da ka shiga kabari za ka rinka jin hirar 'ya'yanka da matanka, ana ɗauke da kai a makara, abokan ɗanka suna zungure suna mai sigina suna ce ai wallahi ha mu ba 'yan muciya ba ne nan. Ai mun san wanda ya ba da fijo ya ce duk wanda ya zo ya gaya mai giwa ta faɗi zai ɗauki fijo ya bashi, ko ba ku da wannan labarin? Kuma ba a yi ba, an yi, ya bayar. Allah ka samu gama lafiya. To mun ji manzo Allah ya ce da za a mayar da dutsen Uhud ya zama zinare ya zama nashi, ya ce ba zai wuce kwana 3 ba, illa dinaran ursiduhu lidainin, sai dai wani dinari da zai rage wani yana bi na bashi bai zo ya karɓa ba, zan aji dan mai bashin in ya zo in biya shi. Kenan akan bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bashi kenan, kuma yana da niyyar biyan bashi. Thumma qala, sannan ya ce innal aktharina humul aqalluna, masu yawan dukiya su ne masu karanci, illa man qala bil mali hakaza wa hakaza, wanda ya tara dukiya da yawa da yawa a nan duniya ya ce a lahira bai da ladan kirki, sai wanda ya rinka yin haka da dukiyar. Allah ya ji kan Ibzar. Ka ma san ma'anar Ibzar ɗin nan? Ibrahim Abdullahi Zariya ke. Eh, ba Kano ba. Ko? Eh, Malam Kabiru shine Kano. Eh, su Ibzar da su Malam Ahmad nan duk mu Zariya ne. Kanan su manyan su tafi kanan. Mu Ibzar ya ishe mu. Ba rana muka yi maganan batir muka ce a game to an sa. Allah ya ma albarka. Allah ya ƙaro tililiyan miliyan tiriliyan. Eh, ba a san yawanta ba, amma a rinka mana aikin addini da su. Allah ya baka ƙarfin gwiwa akan wannan aiki. Allah ya kwaci na sauran ya haɗa maka. Ha? To kai ba ruwan da ya dake ka shine ruwa ba? Ai na ruwanmu da su da Allah duk a karɓe a bashi, yaran kasan mana ya san musu su ci abinci. Haza malullah, dukiyar Allah ce ba ta kowa ba ce. Kuma yana sa ta ne inda za a yi ma addininsa aiki. Dan mun aka ba mu karatu daina za a yi, shi yasa ba za a ba mu ba. A kana ban biliyan 1 an daina karatu ma na me za a yi karatu, me za a yi kuma? Ai sai dai a tura kuma karanta kuma ai maganan waye in zauna in karanta ba, kai ma ka san ba zan fito nan in hau keken napep ina da biliyan, kai ka san akwai haɗari. Haɗari. To Ibzar ku kuna fannin kuma muna fannin mu, in mun faɗa ku yi. Da za na maganan spiku ko da Allah a gaya mai sai mana spiku, ba za mu jira wa'annan ba, ka rabu da su da Allah. Allah ya bashi iko. Wanda kuma suke da niyyar su taimaki addini, Allah ka ƙara musu. Allah wanda ba su da shi Allah ka ba su, amma da sharaɗi za su taimaki addininka. Mu yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce dukiyar in ta zo ba ta da wani amfani in ba kai haka haka da ita. In ko ba kai hakan ba, ranar lahira naka abin da za ka je kaɗan ne, ƙalilan ne. To ina sauran kuɗin suke? Na gaya ma matar shi da 'ya'yan shi da saurayinta.
Wallahi gadonka ma ba a so. A lulluɓa da bargonka a mutu. Sabon bargo, sabon gado, a fenti, a goge bayi, a cire tiles ɗin ma don kar, tunda ana aka yi ma wanka, kar ya mutu. Sabon ba ta so ya mutu. Duk inda za a kai shi a nema mai lafiya, za ta ɗauki kuɗinka ta kai shi, tunda baka san ciwon kanka ba. Amma da ka sa dukiyarka a harkar bayin Allah, akan addini, ko addu'ar bayin Allah ta ishe ka. Ko an je an jiƙa fatari an zuba ma a miya ka ci, ba abin da zai faru, saboda bayan Allah suna cewa Allah ya tsare, Allah ya kiyaye ka. Eh, in ba haka ba kai ta shan jike-jike wallahi. An ce hajiya ta yi magana, kaga jikin shi yana rawa. Kun san ba na sa ran ta yi ɓaci. Ka sha pant malam, kana magana banza, kana maganar wofi, ba kayan addini, baka damu da addinin ka ba. Mata ne za su mayar da kai bawansu. Jama'a, an fahimci wannan? Wa ashara Abu Shihabin, Abu Shihab ya nuni bi baina yadayhi wa aina yaminihi, yayi haka ta gabansa, yace hakaza, wa an yaminihi hakaza, wa an shimalihi, hagunsa yace hakaza. An gane ko? Wato ka bayar hagu da dama. Duk wanda yace Alhaji ban samu ba, sai ce gashi. Manzo Allah ya ce wa qalilun mahum, amma 'yan kaɗan ne wanda suke yin haka da dukiyarsu, irin su Alhaji Ibzar, 'yan kaɗan ne. Allah ya sa ya ci gaba. Wa qala makanaka wa taqaddama ghayra ba'id. Manzo Allah ya ce da shi tsaya nan inda kake. Manzo Allah ya taka yayi gaba, ya gaya ma suna tare ne suna tafiya da manzo Allah ya ga Uhud ya faɗi waɗannan maganganun ko, sai ce ka tsaya a nan ina zuwa. Manzo Allah ya taka yayi gaba, ba wani mita mai tsawo ya taka ya tafi ba. Ya ce fasami itu sautan, sai na ji wani sauti. Fa'aradtu an atiyahu, sai ne niyyar in je waje in ga me yake faruwa. Thumma zakartu qawlahu makanaka hatta atiyaka, sai na tuna ai ya ce da ni ka tsaya a nan kar ka zo sai na dawo. Sahabi ke, sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhum. Wai wani ɗan takadara wai ya zo nan wai yana zagin sahabbai? Kai ka isa ka yi wannan abin? Manzan Allah ya aje ka nan ya ce kar ka matsa, kuma ka ji wani ihu a inda yake, amma ka tuna wani abu zai same shi, amma saboda umarnin shi kuma ka tsaya. In ba sahabbai ba wa yake yin haka? Wato bashi bin umarnin shi a gurin sahabi ya fi bashi kariya mahimmanci. Don Allah bai ɗora kariyar manzan Allah a hannunsu ba, shi ya ɗauki kariyar a hannun shi. Abin da ya ɗora ma bayan Allah shine bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa in tuti'uhu tahtadu, dan kuka bi shi kun shirya. Saboda haka wannan sahabin ya yarda ya bi umarnin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya a gurin. To shi zan ka zo kana awo, kana awo da mu, zaga muna nan fa wasu wanda suke zagin sahabbai saboda rashin biyayya, aka kai lokacin da malamin su ya ce ai ba sa jin magana, ko ne musu magana ba za su bari ba, ko ba ai ba? Saboda haka falan ma ja a yi zamansa, sai da manza Allah ya zo, fakultu, sai na ce ya Rasulallah, ya manza Allah sallallahu alaihi wasallam, allazi sami'tu, wannan sautin da na jifa. Au qala as-sautu allazi sami'tu, wannan sautin da na ji. Qala wa hal sami'ta, wai har kaji? Manzo Allah bai tsammanin ya ji ba. Kultu, sai na ce na'am, na ji. Qala, sai ce atani Jibrilu alaihi salam, Jibril ne aminci ya tabbata a gare shi ya zo wajena. Faƙala, sai ce man mata min ummatika la yushriku billahi shay'an, duk wanda ya mutu daga cikin al'ummarka bai yi ma Allah shirka da wani abu ba, da khalal janna, ya shiga aljanna. Allah ka sa mu ne.
Qultu, sai na ce, wa in fa'ala kaza wa kaza, ko da yayi kaza, wa in saraka wa in zana, ko da yayi sata ko yayi zina. Manzo Allah ya ce qala na'am, manzo Allah ya ce eh, in dai bai yi shirka. To shi yasa kake ganin mu Ahlus sunna izala yan uwanmu suke jin haushi. Wallahi bai kamata ku ji haushin mu ba, ya kamata ku gode mana ne. Ƙauna ce ta sa jin irin waɗannan hadisan in muka fahimci, iya fahimtar mu kenan, kai ɗan uwanmu kana yin aikin da ya zama shirka zai kai ka wuta, sai mu fito mu ce wannan abin da kake ba daidai ba ne, kafirci ne ko shirka ne, don wai mu ɗunguma mu da kai mu tafi aljanna. Wai da malam mai yasin yake lunkowa ta katanga ne yake cewa angulaye munafukai, baya son mu ne? Ai bayan izala suka fara gaya mutane magana ba. A hali ne mutane karnuka suna cin haram, suna cin mushe, suna cin abin da bai halasta ba. Shine saƙon malam da yake cewa angulaye karnuka. Domin me abincin angulu? Mushe. Karnuka fa komai ci suke, mushe da sauransu. To mutane sun koma suna yaƙi halas, yaƙi haram. Kuma wa'azin da zai samu kenan a daidai wannan lokacin. Da izala suka zo suka faɗaɗa. Sanda Malam Albani yake wa'azi, Malam Garba mai tafsiri nan ƙofar masallacin ya zo ya yi fashin kwai, ko bai zo ya yi ba? Ko sai mun maimaita muku? Saboda haka ƙauna ce ta sa ake faɗar wasu magana, amma masu cin abinci da ku, masu cin abinci da ku sai su hana ku fahimci maganganun 'yan izala da Ahlus sunna. Da yawan ku yanzu daga ragowar yayyenmu sai sa'o'inmu sai ƙannanmu sai 'ya'yanmu. Yanzu iyayenmu da suka rage 'yan kaɗan ne, yanzu ba zamaninsu ma ake ciki ba. Mu ne musu fatar Allah ya sa su gama lafiya. Kuma mu da ku da kuka rage sa'o'inmu da yayyenmu, mu muka san ku, kuka san mu. Wallahi muna baƙin cikin mu zauna unguwa ɗaya mu yi wasa tare, mu je gaban Allah lahira saboda wannan abin da ka ƙi bari Allah ya saka ka a wuta. Wallahi za mu yi baƙin ciki. Ba ma farin ciki mu ga wani ɗan muciya ko kaji a wuta wallahi saboda sabo. Amma ka isa ka cire shi ne? Ba kana faɗa ba ne don kana jin daɗin zagin wane, ko a ce sun zo sun zage mu, ka isa mu zage ka ne? In za mu zage ka zagi, wallahi mun san sunan babanka, duk da ya yi shekara 30 da mutuwa, wallahi za mu kira shi da uwa da uba, wallahi mun san su in zagi za mu yi. Amma ana gaya ma maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kana ikirarin kai masoyin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, kana cewa kana son shi amma ba za ka bi shi ba. To me kake nufi? Kana son shi amma ba za ka bi shi ba, kuma kana zagin waɗanda suka bi shi? Mu ji dai abin da sahabin nan yi. Allah maɗaukakin sarki ka tabbatar da mu akan sunna, ka kashe mu akan ta. Malam ya ce sharhi da ya ce tahawwala in qalaba, an gane, ya juye ya canza. Fauqa thalathin ay min layali, ba zai wuce kwana uku ba, dare uku. Innal aktharina fil mal, wanda suke da yawan dukiya, humul aqalluna, da ya ce humul aqalluna fi thawab, su suke da ƙarancin lada. To annan ya kamata ya mutane fashin baki, me yasa suke da ƙarancin lada? Da Allah irin su a nan mutum nawa ne masu yawan dukiyar? Mutum nawa ne a nan da muke karatu yanzu? Ni da a gani na ba ko ɗaya. Dan mun nemi kuɗin batir a nan ba mu samu. Duk mu ne ya ku bayi. To kaga yanzu muna ba da taro kullum, su ba sa zuwa su ba da ko taron. Muna jin maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, muna yi masa salati, muna yin sallah a jam'i, wani ya zo da asuba, ya zo zuhur, ya zo la'asar, ya zo magriba, ya zo isha, ku ba kwa zuwa.
Idan ka je makabarta, in dai mutuwar ba ta shafe su ba ce, to ba za a gansa a wurin ba. Da harkokin al'umma na samun lada ba sa ciki. Ban san nan eriyar ba, ni dai ban san wanda yake raba naman kaza ba da azumi a nan ga masu shan ruwa. Ko akwai? To da sai in ce to ni ina tawa in an zo an raba muku. Ani ma dan muciya ne ko aika mun ai Alhaji Yusuf. Ba a yi. Kuma sai ka ba mu kunu, kai ka je ka ci kaza. Dan Allah, tsakaninka da Allah, sadaka ka ta yi? Ba ta yi ba mana. Ai Allah cewa ka ciyar daga abin da Allah ya azurta ka, ko? Kai iya kunu Allah ya azurta ka da shi, ka shaƙe trillions, billions, ka turo mana kunu. To Allah ya baka lada daidai da kunu. Wato ku yi haƙuri, wani lokacin kun ji mun yi zafi haka akwai dalili ne. Ba a wuce kwana 3 ba fa Rarara ya zo nan garin da ake cewa garin talakawa ne, Zaria ba masu kuɗi. Mota nawa ya fita da ita, dubbai miliyoyi nawa ya fita da su a nan Zaria? Ko ba yi ba? To ka gaya mun malami ɗaya sa'an Rara a Zaria. A kuɗi nake magana. Akwai sa'an Rara? To a mutunci malamai nawa ne gaba da Rara? Za su kirgu? Amma ba ma mutunta su da kuɗinmu, ba ma mutunta su da arzikinmu, ba ma kallon mutuncinsu, ba ma jin maganarsu, ba ma taimakon manufarsu da aƙidarsu. Shi yasa yaranmu kowa ya taso shi ma DJ yake so ya zama, shi ma mawaƙi yake so ya zama. In ka ce masa ustazu sai ce Allah ya kiyaye. Ba ku ne kuka bunƙasa al'amarin kiɗan ba da waƙar? To ba da ba mu da ibzar da baƙin ciki ya kashe mu. Don ta da za mu dawo satin da ya wuce zuwa yau mu dawo mu ce ana cikin karatu sola ta ɗauki. To sai Allah ya sa muna da ibzar, kai Allah ya ma albarka. Yanzu wannan matsalar ta wuce, matsalar speaker ma ina ga muku ta wuce. Malam ka ce na ce a gaya mai. Eh, ta wuce, mun fi ƙarfin ta. Yau mai maganin basir in ya zo ya kunna speaker shi anan sai ta danna ta masallacin nan. Amma tunda ba mu da zuciya sai mu rinka ganin ai wai wani abu suke mata, kwayal din suke gasawa. Kai me yasa ba za ka zo karɓi na masallaci ka gasa mana su ba ko ai ji mu? To saboda haka ka shirya, in baka yi aikin Allah ba za a waye gari baka da komai ranar lahira na lada, kuma kuɗi ba sa siyan lada a lahira. Illa man qala bil mali, da aka ce illa man qala bil mali, illa man sarrafa al mala fi wajhil birri, shine wanda ya sarrafa dukiya a fuskar alheri, wa sadaqati da sadaka, fa abbara anil fi'li bil qawli, aiki ne amma sai aka ce man qala, ai man fa'ala kenan. Da annal araba, domin su Laraba tu'abbiru bil qawli, duk sanda aka zo sai su rinka yin bayani ta hanyar nuna an ce. To me za ka ce ko me za ka yi? Maimakon a ce me za ka yi sai a ce me za ka ce, ma za ta kul, me za ka yi? In kana da magana mu gani mana. Kuma ka je ƙasashen su ka gani, da azumi ka je umara ka gani, ko mun kuɗinka ba za ka sai abinci ba. Wasu ma masu kuɗin da suke biyan umara za su je ne su biya, a biya musu kuɗin umarar da suka je har da ƙari. Kuma masu kuɗi ne a Najeriya. Suka zauna suka ta kwarkwashe, in aka zo aka kawo jaka ta dala ko ta riyal aka sai ba zai ce ni mai kuɗi ba ne a ba wancan, sai ya karɓa ya ƙara. Allah ka gyara tunaninmu. Jami'ul af'al, duk ayyuka suna iya cewa ƙala maimakon fi'ili, wa tutlaqu ala ghairil kalami, sannan ana yi amfani da ita kalmar akan wani abu ba zance ba.
Fataqula qala biyadihi, sai a ce ai ya ce da hannunsa, ma'ana yayi haka da hannunsa. An fahimta? Ai akhadha, ko yayi riko da hannun. Wa qala bi rijlihi, ko kuma ya ce da kafarsa, ma'ana yayi haka da kafarsa, amma sai a ce qala, alhali asalin kalmar qala magana ce, amma sai amfani da ita a wajen aiki. Ai masha, yayi tafiya. Wa qala, ai annabi sallallahu alaihi wa sallama li Abi Dharr, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce ma Abi Dharrin, makanaka, tsaya a nan. Ai ilzim ko ilzam makanaka, ka lazamci nan, kar ka ban nan. Thumma zakartu, ya ce sai na tuna, ai tazakkartu, asalin kalmar zakartu na ambata, amma an share ta'un ne asalinsa. Thumma tazakkartu, sannan na tuna. In kana so ya zama na tuna, sai ka ƙara mai ta, sai ya zama tazakkartu, amma ya zama zakartu shi kuma na ambata ne. Sannan akwai magana zakartu, in an ƙara alif, ni da kai mun zauna mun tuna wani abu da muka koya a wajen malaminmu ko kuma a rayuwarmu, shi ma yana zama muzakara. Jama'a an gane? Qultu, malam ya ce sai na ce, ai annan nabi sallallahu alaihi wasallama qala li Jibril, sai annabi ya ce wa Jibril, wa in fa'ala kaza wa kaza, ai ka zina wa sarika, ya zina ya sata, amma yana da tauhidi. Qala Jibrilu na'am, Jibril ya ce eh. Wa huwa busharatun min Jibrilu bi rahmatin hazihi al-umma, wannan bushara ce da Jibril yayi cewa Allah ya yi ma wannan al'ummar rahma, al'ummar Muhammadu sallallahu. Kar ka yadda ka mutu kana shirka, ka zama maƙin boka, maƙin bokaye, 'yan duba, 'yan bori, 'yan bori su zama maƙiyanka. Duk wata magana da take da alaƙa da rena Allah, kar ka yadda da ita. Duk wata magana da take da alaƙa da rena manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kar ka yadda da ita. Duk wata magana da take da alaƙa da rena sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kar ka yadda da ita. Duk wata magana da take da alaƙa da rena malamai, kun ji ban yi kaidi ba ko? Kar ka yadda da ita. Ai ban ce malaman izala ba, malamai. Da idan na ce malami ba ina nufin bokaye ba, malamai waɗanda suke karantar da addinin Allah, ko ina ka gansu kar ka wulaƙanta su, ka girmama su, ka ba su haƙƙinsu na wannan ilimi na addinin musulunci da suke riƙe da shi. Wallahi ba za ka ga tozarci ba a rayuwarka. Ka je ka karanta littafin Ta'alimul Muta'allim na Malam Zarnuji, ka je ka karanta shi ka ji. A'a, kana son malami cikin 'ya'yanka, ko da kai ba kai karatu ba, in ka ga malamai ka rinka girmama su, ka gani sai Allah ya tashi malami a cikin 'ya'yanka. In ba malanta ba, wacce ce ta kai wannan mataki? To me yasa malamai suke da wannan darajar? Saboda su magada annabawa ne, suna aikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Kuma ka ita ka haɗu da manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam a nan duniya, dole sai malamai ne za su karantar da kai addininsa, su nuna ma darajarsa, su nuna ma falalarsa. In ka raina su, to ka raina asalin. Allah ka ba mu ikon gyara. Malam ya ce qala al-hafiz fil Fatih, al-hafiz Ibn Hajar a cikin littafin sa Fathul Bari, mujalladi na 5, shafi na ainihin 68, sai ce wa fihi al-ihtimamu bi amri wafa'ud daini ko bi amri wafa'id daini. Wannan ya nuna a cikin wannan hadisin manzan Allah ya damu, ya mahimmanta biyan bashi. Yanzu manzan Allah ya ce zai kashe wannan, zai rabar da wannan kuɗin, ya ce sai dai abin da ya aje don ya biya bashi. Kaga bashi, kar ka yadda ka mutu kana da bashi, don 'ya'yanka ba za su biya ma ba ko ka bar kuɗi. In sadaka ce kake so ka yi tun kafin ka mutu. Ai mun ji dai abin da ya faru da Malam Karkawi kwanan nan ko? Ya ishe mu darasi. To amma muhimmanta ainihin biyan ainihin bashi, kuma dama shine Kitabul Istiqrad da muke magana a kansa.
Wa ma kana alaihi sallallahu alaihi wasallam min az-zahadati fi dunya. Kuma hadisin yana karantar da mu yadda manzon Allah yake tsantseni akan wannan duniya. Manzon Allah bai son ya tara dukiya. Kai in ka tara, to kai amfani da ita wajen neman lahira. Ka san wata dukiyar ko baka so ta taru sai ta taru. Don ba a ce mu zo mu tare a masallaci ba, dole sai sun je kasuwa sun nemi kuɗi, amma an samu a ina aka saka su? Ka yi aikin Allah kan shi ne naka, ka san kuɗin waye, kuɗinka ne. Don ka samu kuɗinka kawai ka kashe. In ko baka kashe ba, to za su kashe maka. Wannan wa'azi ne mawaƙi a cikin waƙar shi ba. Ka samu kuɗin ka kashe su ta hanya mai kyau, ba haka Shata ya ce ba? To ga jikan shi ya zo ya ce ka kashe kawai, ka kashe. In ko ba ka kashe ba, to za su kashe maka. Kuma iya magana kenan. Motar da baka hau ba, sai yaron ka ya fallo ta ranar da aka raba gado. Wallahi ranar zai je, ko an mata tsada ta yi tsada, zai ce a biya kawai. Shi bai san a tsaya ta yi don kar a fasa cinikin. Akwai mai kuɗi, babban mai kuɗi, dattijo, abokinsa ya mutu, ya bar dukiya, ya bar gidaje da motoci da tireloli. To amma tun da dai abokin baban waɗannan yaran ne, da aka zo za a sai wani gida, sai suka kira suka ce, "Alhaji, za a samu sai da gidan nan, kuma ga masu saye sun zo." Aka zo aka yi ta yin wulakanci saboda kayan gado. Sai ce ba za a sayar ba, su tafiya, ba za a sayar ba. Har ya ji ya buɗe ƙofar mota, sai yaran suka zo suka zagaye mota. Ce, "Alhaji, a sayar, mu fa ba za mu jira ba." Ce an fata ya fa gaske ci ba ruwansu, su suka siya ko ba muka siya ba, mu kuɗin ya yi mana haka kawai, a siyar a ba mu kuɗin. Ya fito mota ya ce, "Malam, zo to ba da kuɗin." Ya ƙarfi kuɗin ya ce, "Ina babban ku?" Ya ci, "To ga su, ku je ku raba." Yana dawowa gida, tirelolinsa ya siyo su sababbin men diesel a lokacin, ya ce a kwaɓa tayoyinsu a sa musu dutse. Ya daina neman kuɗi daga rana. Na ga damar na gaya ma yadda za ka gane tirelolin, za ka gane su. Su ne tirelolin da aka ɗage su a bakin randa haka in za ka wuce. Iya tsawonka ba su da taya. Har ya mutu bai sake ne, kuɗin shi yake kashewa kawai. Saboda ya san wannan tirelolin duk ba su wuce kaza kaza ba, saboda su kashe kawai. Ai kwanan nan mai kowa sto ba ya mutu ba? Kuɗin wani yaron yanzu ko sisi ba da shi. Mai gidaje a garin nan yanzu akwai ɗan shi da bai da ɗani guda haka. An bar musu gida ko ya fi 5,000. To za ta zo kanka. Ƙarshen ta arzikinsa masallacin kwatan nan da ya gina watakila shine iya abin da ya rage nashi. In yana da wani masallacin a wani wuri kuma shi ke. Mani na san Alhaji Audu mai gida yana da wannan masallacin, yana da makaranta, akwai rafin Goza take ko? Goza. Inan akwai masallaci, akwai makaranta a gurin. Na san wannan nashi ne. Akwai a unguwan Kanawa, wannan nashi ne. Akwai a Zaɓi, wannan nashi ne. A Tudun Mun Tsira akwai, wannan nashi ne. Yana da shi a Lagos, wannan nashi ne. Kai ina naka yake? Wannan gidan ba naka ba ne, nasu ne. Duk filayen nan da gonakin nan ba naka ba ne, nasu ne. Allah ya ji kan Albani. Shi ne har yanzu makarantar tashi. Sai dai 'yan bakin ciki su mutu. Mutu bi gaizikum. Duk wanda yake son kuɗi ya je ya nemi nashi. Ai an ba ku ilimi. Shi ma ba gadar su yayi ba. An musu bakin ciki. Waye ma bakin ciki? Kuɗinka ne? Har da za a yi ma bakin ciki, ai a kayanka ake ma bakin ciki. Ba mutum ya ma bakin ciki a kayan shi ba. Allah cewa anfiqu mimma razaqnakum. Abubakar da ya yi sadaka da dukiyar shi ya ma 'ya'yansa bakin ciki, da maza Allah ya hana shi ai. Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka ba za mu zo muna ta karatu shekara 30, shekara 40, wasu ma an haife su a Izala, wasu sun girma a Izala, wai har yanzu ba mu fahimci ma me Annabi da sahabban suka yi ba, har yanzu muna cikin rudani. Wallahi ba mu san inda muka dosa ba ke. Za mu zo mu ba mu cashe ba a maulidi, mun yi abin da muka ga dama, an halasta mana runguman 'yan mata da sauransu, ba mu yi ba, sannan kuma a je lahira a haɗa mu da su a wuta. Ai abin manzan Allah ne za a tantance. Saboda haka bumbu manzan Allah sallallahu alaihi wasallama in muna so mu zauna lafiya. Jama'a, an fahimci wannan? Wa qala, ya ce sayati kalamu alaihi mustawfiyan fi kitabir riqaq. Shi Ibnu Hajar sai ya ce bayani zai zo akan wannan mas'alar, wannan hadisin, bayani cikakke a ainihin kitabur riqaqi. Wa hunaka qala, a can kitabur riqaq, Ibnu Abil Jamra sai bi shi can din ya je ga me zai ce. Fi Fatahil Bari, mujalladi na 11, shafi na 276, sai ce wa fihi alhaddu ala infaqil mali fil hayat. Wannan hadisin ya karantar da mu akan kwadaitar da mu akan ciyar da dukiya a lokacin da kake da rai, wa fi siha, kuma a lokacin da kake da lafiya, wa tarjihihi ala infaqihi inda al-maut. Ya rinjayar da ka ciyar kana da lafiya da ranka fiye da sai in zaka mutu ka ce a bawa na kaza, a bawa na kaza, a bawa na kaza. Yanzu akwai babban mai kuɗi, har yanzu yana nan garin, a nan Sabon Gari, yana nan da ran shi. Yanzu sai duk ranar Juma'a ne 'ya'yan suke ba shi 500 a kuɗin shi, saboda bayi da lafiya. 500 ake ba shi ran Juma'a, a ba shi 500, ko ya kashe ko ya bayar sadaka. Yana nan zuwa kanka. Wa zalika anna kathiran min al-aghniya, abin da ake nufi da yawa daga cikin masu wadata, ya shehu zai tarowa bi ikhraji ma indahu ma dama fi afiyatin, ya kasa fitar da abin da yake tare da shi ma dama yana nan da lafiya, yana gana akwai sauran lokaci a yi ta muku alkawari. Fa ya ta'ammalul baqa, yana gurin zai dawwama, wa yakhsha al-faqra, yana gudun talauci. Faman khalafa shaytanuhu, duk wanda ya saba ma shaydaninsa, wa qahara nafsahu, ya tirsasa zuciyarsa. Ko an gaya ma da Ibzar yake yi, ba tirsasa zuciyar shi yake yi ba. Kuɗi kai ma ka san suna da daɗi ai, kuma kai ma ka san suna da wuyar samu, amma da kuɗin da aljanna wanne fi wuyar samu? To ba ka ɗauki abu mai wuya ka nemi mai wuya ba? Ko ita kyauta za a bayar da aljanna, kuɗinka ne na kuɗi. Mai yasa sahabbai suka kai karan masu kuɗi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce zahaba ahlud dusuri bil ujuri, mun haɗu a sallah, mun haɗu a azumi, yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasumu wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim, amma sai su ɗauki dukiyarsu mai yawa sai su bayar da sadaka. Wala na tasaddaqu, mu ba ma iya yin sadaka. Manzo Allah ya ce to zan koya muku wani abu, duk wanda bai yi irin naku ba kuna gaban shi a lahira, kun fi shi. Ku je ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, aka koya musu. To wani ne ya ji daɗin sadaka, wani ne ya ji kaza kaza, ya raɗa masu kuɗin ga abin da manzo Allah ya koya ma talakawa, su ba suka zo suka kama yi. Suka rugo suka ce manzo Allah to a gaya masu kuɗi su daina, wannan tamu ce aka bamu. Manzo Allah ya ce zalika fadlullahi yu'tihi. Allah ya ba kuɗi, ga ka ɗalibi, ga ka kana sadaka, ga kana tare da mu, ga shi a ce Sheikh Ibzar, a haɗa mai Al-Sheikh Alhaji Director Ibzar, ba laifi ba ne, ko da laifi? Ya yi karatu ya ce a rufe ƙofa za a raba zakka. Ka gani shekara mai zuwa in kai Malam Abubakar sarkin lada ne ka isa ka shigo ka kira sallan mu. Wani ne zai zo garjeje ce wallahi ya ƙwace sarautar. Ƙarshen ta da baya sallah a jam'i, amma ranar zai zo ya miki-miki Ya ce billahi lazi kakan shi ma sarkin ladanai ne. Ai ta rigima saboda zakka ta zo hannun shi. Amma tun da yanzu ba Shek Ibzar ba ne, to shi baya ciki. To Allah ya kai mu lokaci. Saboda haka masu kuɗi ba a hana su karatu ba, ba a hana su zo wajen wa'azi ba, ba a hana su aikin Allah ba, a hana su sallah a jam'i ba. A'a, ka haɗa duka. Wani da ake mai take wai cinye duka ɗan Musa, ko ka cinye duka wajen sadaka ka shiga gabanmu, wajen kuma karatu kuma mu fafata. Haka ake fata malam. Duk ba ni fa na kai zo mun ba fa, Ibnu Hajar ne duk yake wannan bayanin, ni fassarawa ne. Yawwa, ka sani a ranka da ayi haƙuri, ba wanda zai ƙwace sarauta ba, me mu bugi bakin sha Allah. Fa ya ta'ammalu baqa, yana gurin ya dawwama, wa yakhsha al-faqra, faman khalafa shaytanahu wa qahara nafsahu itharan li thawabil akhirah. In yayi haka zan yana fifita ladan lahira, faza, wannan mutumi ya rabauta, ya samu dacewa. Wa man bakhala bi zalika, wanda kuma yayi rowa, yake yin aikin Allah, yake yin taimakon talakawa, lam ya'man al-jawra fil wasiya, ba shi da wata amana da za a kare masa, za a iya yin zalunci a cikin wasiyar da yayi, ya ce a bayar a ƙi bayarwa. To shi yasa kuke ganin ba a wasiya ba, har a bashi ma ake zalunta. A dukiyar taka ma a ce ba za a biya ma bashi ba, ‘ya'yan da matan su ce billahi lazi ba mu muka ci ba, shine ya ci. Saboda haka masu bin bashin nan su je su nema a wajen shirin lahira biya su. An yi tafi so shurin masaki malam. A nan Sabon Garin akwai mai kuɗin da ya mutu ya bar bashi, ya bar kamfanoni, ya bar kaza. ‘Ya'yan suka ce wallahi sai dai su je lahira su karɓa, su ba ruwansu, ba su suka ci. Kwanan nan akwai yaran da suka sayar da masallacin da babansu ya gina. Muna da aboki mai kuɗi ne, ya ware filaye guda biyu, ya ce ga su nan a yi masallaci da makaranta. Suka ce ai kwakwalwar shi ta taɓu, ga shi ga mu ga su. Suka ce malam kar ku kawo magana shi, kwakwalwar shi ta taɓu. Kuɗin ka fa in ka bari sai an kai baka da lafiya, abin da za a ce ma kenan. Kana ji a yanka za su ce ma mahaukaci, saboda kuɗinka, saboda ba sa so ka taɓa kuɗinka. In aka sai mai robar Regulus, in ya sha ya sha, sai a ɗauke a ɓoye don kar ya shanye a sake siyan wata. Wannan bai ishe ka wa'azi ba? An ya faru ga gani ga wani wani tsoron. Jama'a an fahimta? Wa in salima, in ma ya kuɓuta, lam ya aman ta'khira tanjizi ma ausa bihi, in sun yin ma kuma sai an jinkirta, ba za a yi da wuri ba. An fahimci wannan? Au tarkihi, ko kuma su ki cika wasiyar, au gairi zalika min al afati, ko wani daga cikin wannan daga cikin lalurori za su samu dukiyar, ko kuma wasiyar da kai ba za a cika ta ba, ko kaza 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 kaza. Wala siyama in khallafa warithan gaira muwaffiqan, musamman in ya bar wani magaji wanda ba mutumin kirki ba ne, ba mutumin ƙwarai ba. Kuma ka lura da yawa masu kuɗi sai wanda Allah ya tinka ka sa yanka sun san Allah, kana da kuɗi ka gode ma Allah. Za su zo su ƙi yin karatun boko, su ƙi yin arabiya, dalilinsu shine ai su me zai sa su yi karatu, ga kuɗi. Abin da zai za a gan shi da wani ɗan carbi, to lazumin mutuwa ne ya je koyi wajen shaiɗanun malamai. Kullum zai kalli ɗakin da kake barci, ya zauna a gefen gado, ya rinka ja, yana ja, yana ja, yana tofawa a gefen ɗakin. Ya saurin ya wuce mai gadi. Saboda haka irin wannan yaran da aka datar mutanen kirki su ne fa yabdhuruhu fi asra'i waqatin, sai su ɗauki dukiya sai su bayar da ita a daidai lokacin da ya dace. Wa yabqa Wa baluhu ala allazi jama'ahu. Saboda haka sai tunaninsa kuma ya rinka tunani akan wanda ya tara dukiyar. Wallahul musta'an. Amma ɗan da ba a datar ba, ba zai cika wasiyarka ba kuma ya daina tunaninka. Sai da muka kai akan harkar dukiya, ‘ya'yan malaminmu suna cewa mugu azzalimi shi ya cuce su akan dukiya. Ku yi haƙuri, shi tarihi fa in ya faru fa, in ta kama a faɗe shi faɗa ake. Saboda kawai dukiyar shi ya sa ma Allah fa, kadiba ba gidan karuwa ya gina ba, masallaci ya gina. Kenan abin da suke fata da'awar shi da karantarwar shi ta watse, su su ci gaba da kashe kuɗi. To ina so in yi wasiya ga matasa da kuke tasowa. Abin da babanka ya bari ba shine gado ba. Gadon da babanka zai bar ma kuma ka yi fatar ya bar ma wannan gadon shine ya bar ma mutunci a idon jama'a. Wallahi mutuncin mahaifinka ya isa ka ci shi har ka mutu. Ni ina ci kuma ba zan daina ci ba. A tsakanin muciya da cikaji ina ce ni ɗan gidan wane ne, ana mutunta ni, banda ni kaina. To kai kuma sai ka tsara wannan mutuncin, kai ma kuma ka zama mai mutunci saboda ka bar ma 'ya'yanka gadon wannan abin. Yanzu kamar 'ya'yan Malam Awwal Albani sun fi ƙarfin dukiya, Allah ya bar musu abin da ya fi ƙarfin dukiya. Duk inda aka ce 'ya'yan wane ne, sun riga sun wuce dukiya. Amma sai ba ma fahimtar wannan legacy-n da iyayenmu suke bari shine gadonmu, sai mu rinka kallon abin da suka bari. Akwai lokacin da wani mutumin Ghana mun haɗu da shi a Legas, ya zo da littafin Haqqul Mubin. Sai ce shi suna neman wannan littafin. Sai na ce ai wanda ya rubuta wannan littafin yayana ne, ɗan garinmu ne. Sai da ya rungume ni. Yana nan da rai? Ni ce yana nan da rai. Rungume ni. Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Mutum na wannan zai wuce ba su kalle shi ba a nan unguwar. Balle Malam Albani, in ka je wani gari aka gane kai ɗan Zariya ne, ɗan Muciya ne, da abincinka da abin shanka an ɗauke sai ka bar garin. Ɗan unguwarsu fa, ba ɗalibin shi ba. Mu ko ɗalibansa duk inda muka je abin da ake mana ane mana ne don mu ɗaliban shi ne. To dan Allah mun kai ga 'ya'yan shi? To ku 'ya'yan shi har ku kuke tunanin wai mu arzikin fa muna cin arzikin dan malaminmu ne. Amma ku kun kasa fahimtar za ku ci arzikin shi babanku ne. To amma ta wace siga? Ta siga ku yi abin da ya yi, ku kare wannan mutuncin, ku yi karatu. Yau ran da aka ce ga ɗan Malam Albani yana karantar da hadisi, kaga ba za a saurari Yahaya Allukori ba. Wannan ita ce ka'ida malamai. Amma sai kuna faɗa da ɗaliban babanku, ana rubuce-rubuce, ana zage-zage, ana tsine ma iyayenmu. Mu ba iyayenmu kuke tsine ma, baban kuke tsine ma, dan shine babanmu a harkar. In ka tarar da ni ina fawa, in ka tsine wa babana, babana ka zaga. Amma in ka ga ina karatu, babana na karatu ka zaga. In ka zage ni dan Albani, to shi ka zaga. In ka an zage ni dan Malam Abdullahi Shika, Malam Abdullahi Mai Beswa, to shi ka zaga, ba ni kake nufi ba. Don su suka koyar da mu. Malam Sani Hadeja ko Zaria? Su Malam Sani Hadeja, su Malam Yahaya Uganda. In ka zage mu saboda su, su ka zaga. Saboda abin da muke mu tarbiyyar da aka yi mana yanzu ba akan tarbiyyar gidanmu nake ba, tarbiyyar da malamai na, gadon da malamai na suka bar mu, akan shi kake zagi na, to da malamai na kake. Amma in ka ganni a harkar fawa ka zagan, to da gidanmu kake. Saboda haka yaro, ka zagi babanka.
Saboda ina yin abin da babanka yayi ya bar min gado, kuma dan kar da'awar babanka ta tsaya. Saboda ka zalunci kanka. Kenan da za mu haɗu a lahira, ga ni ga ka ga babanka, ni zai shi mu albarka don ni ne na raya abin da ya mutu yana yi. Kai kuma ban san abin da zai ce ma ba. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu kiyaye. Kowane ɗa yakan gaji halin gidansu ne. An ce kowane tsuntsu kukan gidansu yake, amma kuɗin gidanku tsuntsaye ne. Za su iya tashi daga gidanku bayan mai gidansu koma wani gida. Ai akwai idanuwan da nake gani nan duk 'ya'yan masu kuɗi ne, yanzu ba kuɗin, sai dai akwai gidan kuma akwai sunan mai gidan, ko ba haka ba ne? Nan za mu dakata insha Allah. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdik, la ilaha illa anta, astaghfiruka.